Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa al'ummar ƙasar nan haƙuri akan matsalar rashin wutar lantarki da wahalar man fetur da ake fama da su. A cikin wata sanarwa da shugaban ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce baya jin daɗin halin dogon layin da 'yan Najeriya ke ciki na man fetur, wani abu da gwamnatinmu ta yi ƙoƙarin kawowa a cikin shekaru 7 da muka yi a ofis. Ya ƙara da cewa haƙuri ne da ake baiwa dukkanin sassan ƙasar nan baki ɗaya. Wannan sanarwa na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da matsalar rashin wutar lantarki da ke ci gaba da fuskantar wahalhalun man fetur a faɗin Najeriya. Shugaba Buhari ya ce suna aiki tare da ƙungiyoyin 'yan kasuwa irin su Moman da masu dakon mai irin su Ipman domin dai ganin an fita daga wannan hali. Za a ci gaba da kawo isasshen mai a kowace jiha kamar yadda aka yi a baya domin kawo ƙarshen layukan da ake fama da su a faɗin ƙasar nan. Duk da cewa ana fama da matsalar koma baya a kasuwar makamashi ta duniya a waɗannan watanni, kuma gwamnati za ta yi abin da ya dace domin tabbatar da cewa masu amfani da man sun samu, wato man ba su samu matsalar farashin mai da ake fama ko kuma matsalar farashin man bata shafe su ba da ake fama da ita a faɗin duniya. To a nan ma gwamnatin tarayya ta bayyana cewa akwai wasu dillalai ko kuma wasu dalilai da ke jawo ƙarancin wutar lantarki da ake fama da ita a faɗin ƙasar nan, musamman ma a cikin kwanakin nan. A cewar gwamnatin, ba ƙarancin ruwa a madatsun ruwa ba ne kaɗai dalilin da ya sababa ƙarancin lantarkin. Ministan makamashi Injiniya Abubakar Aliyu shine ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar zartaswa da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa a ranar Laraba. Injiniya Aliyu ya bayyana cewa akwai dalilai da suka jawo lamarin, duk da an shawo kan lamarin a halin yanzu, amma dalilan su ne karewar adadin makamashin ƙasa da matsalar lalacewar bututun mai da ƙarancin iskar gas da kuma matsalar da ke tsakanin kamfanonin samar da gas da na wutar lantarki. Injiniya Aliyu ya bayyana cewa megawatt 8,000 ne adadin makamashin da ake iya samarwa. Shi wannan adadin in ya samu, duk sanda adadin ya samu tasgaro, to dole a samu matsalar wutar lantarki a tarayyar Najeriya. Amma ya bayyana cewa ana gab da shawo kan matsalar. A yayin da damuwa ke karuwa tsakanin manyan jam'iyyun, wato manyan 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan, wata kotu za ta yanke hukunci akan karar da aka shigar a gabanta wacce ke neman a soke wani umarni da ya hana jam'iyyar gudanar da babban taronta na ƙasa a ranar 26 ga watan Maris. Cikin makonni 2 da suka gabata, wasu gwamnonin jihohin ƙasar nan sun yi ƙoƙarin sauya shugabannin jam'iyyar, matakin da ya janyo ƙaruwar fargaba da matsaloli ga 'ya'yan jam'iyyar. Sau uku dai ana cin karo da matsaloli a yayin da 'ya'yan jam'iyyar ke ƙoƙarin samar da shugabanni waɗanda za su karɓe ragamar jam'iyyar daga hannun kwamitin riko a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni. Ƙarar da aka shigar a gaban kotun, wacce ke son a kawar da umarnin kotu na ranar 18 ga watan Nuwamba shekarar 2021, ya gamu da cikas bayan da wasu lauyoyi biyu, Shu'aibu Aruwan mai babban lauyan Najeriya da Michael Adoyi, suka sanar da kotun cewa su ne wakilan, wato su suke wakiltar jam'iyyar. Bayan da kotun ta zauna a ranar Talata da ta gabata, Mr. Aruwan ya sanar da kotun cewa ya samu wata wasiƙa daga jam'iyyar ACPA wato APC da ta tabbatar da naɗinsa a matsayin lauyan jam'iyyar a wannan shari'ar kamar yadda kotun ta umarci a yi. Daga nan sai ya nemi kotun ta kawar da umarnin kotu ta farko saboda rashin hurumi. Sai dai lauya Mike Enahoro Eba, wanda shine ke wakiltar waɗanda suka shigar da ƙara, ya ƙi amincewa da wannan buƙata, yana mai cewa dokokin kotun sun buƙaci a bayar da kwanaki 7 domin waɗanda ake ƙalubalanta su samu damar mayar da martani. A nan kuma gwamnatin jihar Kaduna ta umarci masu riƙe da mukaman siyasa da ma'aikatan gwamnati masu neman mukamai a zaɓen shekarar 2023 da su yi murabus daga kan mukamansu kan nan da ranar 21 ko ranar 31 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Balarabe Lawal Abbas ya aike wa shugabannin manyan makarantu da masu riƙe da mukaman siyasa da kuma manyan jami'an gwamnati.
Ta tunatar da su a kan batun sabuwar dokar zaɓe ta shekarar 2022 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fitar da ita, wato ta fitar da takardar. Sanarwar ta bayyana cewa dokar ta yi nuni da cewa masu riƙe da muƙaman siyasa da ma'aikatan gwamnatin jihar da ke neman mukamai a kujerar zaɓe za su yi murabus ne kwanaki 30 kafin zaɓen fidda gwani na takamaiman mukamin da suke nema. Kamar yadda sanarwar ta gabata, a bisa bin wannan tanadi, duk masu riƙe da muƙaman siyasa da sauran ma'aikatan gwamnati da ke neman muƙaman siyasa su miƙa wa sakataren gwamnatin jihar takardar yin murabus ɗinsu a ranar 31 ga Maris inda muke ciki ko kafin ranar 31 ga watan na Maris. A nan kuma an buƙaci 'yan siyasar ƙasar nan da su yi koyi da halayen 'yan siyasa irin su marigayi Malam Aminu Kano da Alhaji Sa'adu Zungur na gudun abin duniya da hidimtawa jama'a. Wani mai fatan tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓe mai zuwa, Yarima Adewale Adebayo, shine ya yi wannan kiran a yayin wani taro na lakca wanda ya gudana a cibiyar binciken harkokin siyasa ta Malam Aminu Kano da ke gidan Mambayya a jihar Kano. Yarima Adebayo ya sha alwashin baiwa harkokin bunƙasa ilimi da tsaro muhimmanci idan ya samu damar hawa kan kujerar shugabancin ƙasar nan. A nasa jawabin, mai fatan zama mataimaki ga Yarima Adebayo, Sanata Muhammad Alkali, ya ce mai gidan nasa na da tsananin ƙaunar haɗin kan ƙasar nan da hangen nesa da kuma ƙyamar rashawa da cin hanci. Haka shi ma tsohon ministan matasa da wasanni Solomon Dalung ya ja hankalin matasa da kada su bari a yi amfani da su wajen bangar siyasa.
Maganganu waɗanda za su tsarkaka zuciyoyinmu, za mu yi maganganu waɗanda za mu yi fatan Ubangiji Allah ya sa mu cimma burinmu. Da farko dai tukuna an riga an gabatar da ɗan takarar shugabanmu na Najeriya, wanda ya ce ba campaign ya fito da mu ba, a'a, consultancy, wato gani ya fito da mu, ya gaya wa jama'a ina so zan yi abu kaza, a taimaka min da addu'a, a taimaka min da jama'a. Ba mu fara campaign ba, consultation ya kawo mu birnin Kano. Ya ce kuma Kano ita ce cibiyar Najeriya. A duk Afirka ba garin da ake, ya ce a duk Afirka ba inda ake da masoyan Allah, masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin Kano.
Waɗansu ba su da rai, mu wanda Allah ya bar mu da rai muna na yau, ba mu fi su imani ba, ba mu fi su kyau ba, ba mu fi su hankali ba, amma ina ganin Allah ya yi mana gidar doguwan rai, ya bar mu a cikin masu rai.
Hukumar kula da harkokin shari'a ta Katsina ta shawarci al'umma, musamman ma matasa, da su kaucewa bangar siyasa da sauran ayyukan ta'addanci a yayin zaɓen ƙananan hukumomin jihar da ke tafe. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shirye-shiryen gudanar da zaɓen 11 ga watan Afrilu mai zuwa suka yi nisa a faɗin jihar. A jawabinsa yayin taron manema labaran da aka shirya da nufin wayar da kan al'umma game da zaɓen da ke tafe, Grand Kadi kuma shugaban hukumar shari'a ta jihar Katsina, Dr. Muhammad Kabir, ya bayyana cewa wajibi ne al'umma su kiyaye dukkanin dokokin da hukumomi suka shimfiɗa. Ya ƙara da cewa addinin Musulunci ya haramta dukkanin ayyukan asha da barna da baɗala, yana mai cewa dukkanin abin da mutum ya aikata za a tambaye shi game da shi a ranar gobe kiyama.
Na biyu, a musulunci, jam'iyyun siyasa da aka yi kafawa da 'yan siyasa da masu jefa ƙuri'a duka, dukkan su wajibi ne su kiyaye ƙa'idoji da dokoki da sharuɗan gudanar da zaɓe. Kuma game da tanade-tanaden da ke cikin dokar tsaro wadda aka ce mai Executive Order on Security Challenges, wadda mai girma gwamnan jiha ya sanya mata hannu. Dukkan waɗannan dokoki wajibi ne al'umma su kiyaye su.
Rundunar tsaro ta musamman wacce ta ƙunshi sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan sa kai a jihar Niger ta ce ta murƙushe harin da 'yan bindiga suka yi yunƙurin kaiwa a garin Bangi, shalkwatar ƙaramar hukumar Mariga ta jihar. Lamarin dai ya faru ne da misalin ƙarfe 6 na safiyar ranar Laraba, sa'ilin da gungun 'yan bindigar suka yi ƙoƙarin shiga garin.
Mazauna yankin sun ce jami'an tsaro sun kawo agajin gaggawa inda aka samu nasarar kashe sama da 'yan bindiga 100. Kwamishinan ƙananan hukumomi, masarautun gargajiya da al'amuran cikin gida na jihar ta Niger, Emmanuel Umar, ya tabbatar da kashe 'yan bindigar sama da 100 tare da ƙwace baburansu guda 50 a yayin farmakin. Ya ce maharan dai na kan hanyarsu ne ta shiga garin bayan kammala harin da suka kai ofishin 'yan sanda na Nasko a ranar Talata. Jaridar Aminiya da ake wallafawa a Najeriya ta ruwaito cewa a yayin harin na Nasko da maharan sun kashe baturen 'yan sanda na yankin da wasu jami'an tsaro. To a wani mataki na ƙara tunkarar matsalolin tsaro a ƙasar nan, babban hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Faruk Yahaya ya gudanar da wani gagarumin taro da baki ɗayan kwamandojin rundunar sojin ƙasar nan. Da yake buɗe taron, babban hafsan ya ce za su yi dukkanin wani abu, wato za su yi dukkanin mai yiwuwa wajen kare 'yanci da ɗiyaucin ƙasar nan ta yadda ba za su bari ƙasar nan ta wargaje ba. Taron, wanda ya tattaro baki ɗayan manyan kwamandojin rundunonin sojin ƙasar nan, na da zammar yin bita ne inda aka fito da inda ake a yanzu da kuma inda aka nufa, inda za a duba irin, wato za a yi duba na tsanaki dangane da irin ci gaban da aka samu da tangarɗa da aka fuskanta da kuma nufin tsara yadda za a tunkari sha'anin tsaro a faɗin ƙasar nan. Laftanar Janar Yahaya ce babu tantama bisa irin rawar gani da aka cimma, kai tsaye a iya cewa lalle kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, musamman ma ganin har yabo dakarun ƙasar nan suka samu daga cibiyar nan da ke sanya idanu akan ta'addanci a duniya mai suna Global Terrorism Index dangane da yadda aka cimma gagarumar nasara wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta wajabta wa dukkanin bankunan kasuwanci da su riƙa sanar da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta EFCC a rubuce game da duk wani mutumin da aka sanya kuɗin da ya kai naira miliyan 5 a lokaci guda a cikin asusun ajiyarsa na banki. Majalisar ta kuma wajabta wa bankunan da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi da su sanar da sashen yaƙi da safarar haramtattun kuɗaɗe na EFCC a rubuce game da duk wani kamfani ko hukuma da aka sanya kuɗaɗen da yawansu ya kai naira miliyan 10 a asusunta a lokaci guda. Sabuwar dokar sanya idanu akan safarar haramtattun kuɗaɗe da majalisar ta yi wa gyaran fuska ta wajabta taron naira 250,000 zuwa naira miliyan 1 ga cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe da dangoginsu a duk lokacin da suka saba wannan doka. Dokar ta kuma haramta wa bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗi buɗe asusun ajiya mai ɗauke da ɓoyayyen suna ko lambobi kaɗai ko sunayen bogi da dangoginsu. Sashi na 12 na dokar ya tanadi taron naira miliyan 10 zuwa miliyan 50 akan duk lokacin da wata cibiyar hada-hadar kuɗi ta ƙi sanar da EFCC ɗin game da kuɗaɗen da suka kai naira miliyan 10 da aka sanya a asusun ajiyar wani kamfani ko wata hukuma. Akwai kuma ɗaurin shekaru 2 zuwa 5 ga duk mutumin da aka ƙi sanar da EFCC ɗin, wato EFCC ɗin, idan aka sanya abin da ya kai naira miliyan 5 a asusunsa na banki. To dangane da wannan batu, hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta Najeriya ta kama tsohon gwamnan jihar Anambra, Mr. Willie Obiano. Ta kama shi ne a ranar Alhamis ɗin nan, sa'o'i bayan da ya miƙa mulki ga sabon gwamnan jihar Anambra, Charles Soludo. Mai magana da 'yan hukumar ta EFCC, Wilson Uwujaren, ya tabbatarwa da BBC da kaman, inda ya ce yana ofishinsu na jihar Lagos. Rahotanni dai sun ce EFCC ta kama shi ne a filin tashi da saukar jiragen sama na Lagos a sa'ilin da yake kan hanyarsa ta zuwa jihar Texas ta Amurka. Mr. Uwujaren ya bayyana cewa dama tuni suna haƙon Mr. Obiano domin yana cikin jerin mutanen da suke son kamawa, amma ba su da damar kama shi sakamakon rigar kariya da yake sanye da ita a sa'ilin yana gwamna. To nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sana za ku ji cewa wani rahoto ya gano dalilan da suke sanyawa gonakin kiwon kaji ke rufewa a jihar Kano. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube Ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin namu zai ɗora, inda wani bincike da jaridar Aminiya ta gudanar ya nuna cewa a Kano ana rufe gidajen kaji da dama a mafi yawan yankunan, wato yankunan jihar, duk da tsadar kwai da kaji a baya-bayan nan. An kuma tattaro rahotannin da ke cewa abubuwa daban-daban da aka danganta su da rufe kasuwancin kajin. An bayyana cewa abubuwan da suka haddasa durƙushewar gidajen sun haɗa da tsadar abincin kiwon kaji da tsadar sabbin ƙyanƙyasa da fargabar kamuwa da cutar murar tsuntsaye da rashin kasuwanci, wato da rashin kasuwa ga masu kiwon da makamantan hakan. Waɗannan dai su ne manyan batutuwan da manoman ke fama da su domin tsira a cikin sana'ar tasu ta kiwon kaji. A cewar Alhaji Kabiru Hussaini, wanda ya yi kirarin cewa ya shafe sama da shekaru 15 yana sana'ar kiwon kaji a jihar Kano, ya zama abin ban sha'awa ba ma ga masu son shiga cikin sana'ar ba, har ma da waɗanda suka zuba jarinsu a cikinta. Ya kuma bayyana cewa buhun abincin kaji masu yin kwai da ake sayar da shi a farko, wato tun da fari akan naira 3,000, yanzu ya zama naira 6,000 zuwa 7,000, a yayin da ɗan tsako da ake sayarwa tsakanin naira 100 zuwa 150 yanzu ya zama naira 400. A nan kuma jami'an hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a jihar Enugu sun gurfanar da wata mata ma'aikaciyar banki mai suna Judith Ineka Nwago a bisa zarginta da satar kuɗi ta hanyar zamba cikin aminci da yawansu ya kai naira miliyan 452 da 'yan kai. An gurfanar da matan ne a babbar kotun da ke zamanta a garin Anambra a ranar Laraba. EFCC tana zargin Judith, ma'aikaciyar bankin UBA, da karɓar zunzurutun kuɗi har naira miliyan 192 domin yi wa wani mutum canjin dala 400,000 a kan farashin naira 480 kan kowace dala guda. Sa'an nan a wani zargin na daban kuma, bankin na UBA ya shigar da korafi ga EFCC inda yake zargin Judith da buga wasu satifiket ɗin ajiyar kuɗi na bogi waɗanda ta amshi zunzurutun kuɗi har naira miliyan 260 daga hannun wani mai hada-hada da bankin domin gyara mashi asusun ajiyarsa. An karanta wacce ake zargin caji har guda shidda, amma ta musanta aikata ko guda cikin abubuwan da ake cajin nata, waɗanda hakan ya sa alkali Onyefulu ya ɗaga sauraron ƙarar, sa'an nan ya ba da belinta akan kuɗi naira miliyan 10 da kuma waɗanda za su tsaya mata a yankin da kotun ke zaune. Daga ƙetare kuma, gwamnatin Ethiopia ta musanta ikirarin Hukumar Lafiya ta Duniya na hana masu kai agaji shiga yankin Tigray, inda ake fama da rikici sama da shekara guda. Shugaban hukumar ta WHO Tedros Ghebreyesus ya yi kira ga gwamnati da ta buɗe hanyar da za a samu a kai kayan agaji yankin na Tigray. Amma ministan yaɗa labarai na ƙasar Legesse Tulu ya ce WHO kamata ya yi ta zargi mutanen yankin Tigray game da hana shigar da kayan agajin a maimakon gwamnati. Ya ce 'yan tawaye ne suka rufe hanyar da gangan. An samu damar kai wasu kayan agajin yankin da rikicin ya fi kamari a baya-bayan nan, sai dai WHO ta ce akwai buƙatar ƙari. Fadar White House ta nuna damuwa matuƙa akan cewar akwai yiwuwar China za ta iya aikewa Rasha da makamai waɗanda za a iya amfani da su domin a yaƙi Ukraine. A wani taron manema labarai a Amurka, sakatariyar yada labarai ta fadar ta White House, Jen Psaki, cewa ta yi ƙin fito da China ta yi fili ta yi Allah wadai da Rasha ya saba wa duk wasu abubuwan da China take tunƙaho da su. Ms. Psaki ta ce idan kuka yi duba da abubuwan da suka faru a makonnin da suka gabata, za ku ga cewa China ta ƙauracewa jefa ƙuri'a a Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ana dai sa ran ranar Juma'an nan shugaban Amurka Joe Biden zai tattauna da takwaransa na China Xi Jinping ta wayar tarho. Daga fagen wasanni kuma, Barcelona ta doke Galatasaray da ci 2-1 a wasa na biyu a zagaye na biyu na gasar Europa da suka kara a ranar Alhamis. Galatasaray ta fara cin ƙwallo ta hannun Macao a minti na 28 da fara wasa. Daga baya Barcelona ta farke ta hannun Pedro Gonzalez Lopez. Daga baya ne Pierre-Emerick Aubameyang ya ƙara ta biyu kuma ta bakwai da ya ci wa Barcelona a wasanni 10 da ya buga mata. Barcelona ta kai quarter finals kenan da cin ƙwallaye 2-1 a gida da waje. A wasan farko da suka yi a Camp Nou a Spaniya a bana, ƙungiyoyin sun tashi babu ci a fafatawar. 'Yan wasan Barcelona Xavi Hernandez wanda ya fuskanci ƙungiyar ta Turkiyya. To a nan ma Barcelona ta bayyana sha'awarta ta sayan Marcus Rashford. A shekarar 2019 Rashford ya amince da kwantiragin karɓar albashin fan 200,000 a dukkanin mako a Manchester United har zuwa watan Yuni na shekarar 2023. Sai dai kuma a wannan kakar ɗan wasan na Ingila mai shekaru 24 na baya akan ganiyarsa, in ji jaridar Manchester Evening News. Cristiano Ronaldo na shirin ci gaba da zama a Manchester United a kaka ta gaba, inda shi kuma mai horas da ƙungiyar na wucin gadi Ralf Rangnick ake ganin watakila ya tafi, in ji jaridar AS. Arsenal ta zaƙu ta sayi tsohon ɗan wasan Chelsea na Real Madrid a yanzu Eden Hazard. Ɗan wasan gaban na Belgium mai shekaru 31 ya koma Real ne a shekarar 2019, in ji jaridar Foot Mercato ta ƙasar Faransa. Benfica ta sanya farashin fam miliyan 67 a kan ɗan wasanta na gaba ɗan ƙasar Uruguay Darwin Nunez mai shekaru 22, wanda ya taimaka wa ƙungiyar tasa ta Portugal ta kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe na gasar zakarin nahiyar Turai. Ƙungiyoyin da suka hada da Arsenal da Manchester United da Newcastle na sha'awar Nunez, inji jaridar Mirror. Wataƙila Manchester United ta nemi sayan matashin nan ɗan wasan tsakiya na Ajax da tawagar Holland Ryan Gravenberch, inji jaridar Athletic, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.